Rundunar sojojin Najeriya ta Operation Lafiya Dole da ke birnin Maiduguri ta kori wasu jami'an tsaron sojojin Najeriya guda uku a aikin soja da aka kame ake kuma zargin 'yan ƙungiyar asiri ne, sannan kuma masu garkuwa da mutane. Su dai waɗannan sojoji da aka kama, an kama su ne cikin waɗansu mutane guda 25 wanda wasu mafarauta suka kama su tare da taimakon sauran jami'an tsaro a wani otal da ke bayan gari wanda ake kira Bagani. An kuma kama su ne cikin daren ranar Lahadi. Daga cikin waɗanda aka kama akwai wasu ɗaliban makarantar Jami'ar Maiduguri tare kuma da wasu ɗaliban makarantar kimiyya da fasaha da ake kira Ramat Polytechnic da ke birnin Maiduguri, wanda dukkaninsu ake zargin 'yan ƙungiyar asiri ne sannan kuma masu garkuwa da mutane. An dai kama su da waɗansu kayayyaki da suka haɗa da baƙaƙen kaya, ƙwarya, layu da kuma wani abin da ake zargin jini ne a wasu jarkoki. Kwamandan da ke lura da shiyar Arewa maso gabashin Najeriya, Manjo Janar Olusegun Adeniyi, ya ce jami'an sojojin Najeriya ba za su ajiye irin waɗannan mutane a cikinsu ba, don haka dole a kore su a aikin soja saboda yadda dokar aikin soja ta tanadar.
We do not keep armed robbers, kidnappers, and cultists in the army. They have been dismissed.
Kwamandan ya miƙa su ga jami'an 'yan sandan Najeriya don a yanke musu hukuncin da ya dace. Shi ma kwamishinan 'yan sandan jihar Borno Najeriya, Muhammad Ndaso Aliyu, ya yi bayani kamar haka.
A yanzu dai muna kallon su kamar 'yan asiri ne, saboda ka dai ga wani abu mai kaman jini wanda mu da muka tambaye su suka ce, waɗansu suka ce jini ne, waɗansu suka ce ba jini ba ne. Sai wani ya buge wani, sai daga baya ce, "No, it's not jini." Sai na ce, "Okay, me kuke yi da shi?" Suka ce sha. Mai lafiyan hankali zai sha wannan abin da kake ganin nan? Kuma ba jini ba da aka yi haka ba gan da abin fumin ba. Mu dai muna yaƙi da su da 'yan sunkurun da wani ne. Kasan wayan a ciki fa akwai wani wanda gidansu na bayan inda suka je shekaran 20 ga wata, suka je har suka kashe wani, shi ma an same shi a ciki. Kuma da abin na ya faru washe gari ya je wai ya je musu jaje, kuma gashi na wurin yanzu haka. Kuma shi saboda halayen shi a sai an kore shi a wannan anguwan ma.
Umar Muhammad shine manajan otal ɗin da aka kame waɗannan mutane. Sai dai ya ce ba su da wata masaniya akan abubuwa kamar haka suna faruwa a otal ɗin.
Wallahi ba mu sani ba, ba mu taɓa sani ba. Shi ma mai wajen bai san da wannan abun ba. Mun buɗe wannan wajen 13 August, zuwa yau bai wuce kwana 39 ba. Mun buɗe wannan wajen. Wannan ba mu taɓa facing wannan abun ba.
Husaina Muhammad, taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.